Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi zazzafan martani ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf kan gurfanar da shi a gaban kotu. Abdullahi Umar Ganduje da ya zargi gwamna Abba Kabir Yusuf da yin amfani da wasu dabaru wajen fakewa da ɓoyewa da gazawarsa da rashin taɓuka abin a zo a gani tun bayan da ya shiga ofis. Ganduje ya yi martani ne kan wasu kwamitoci da gwamnatin jihar Kano ta kafa domin bincikar yadda Ganduje ya yi tasarrufi da kuɗaɗen al'umma da kuma yadda aka yi faɗan siyasa a zamanin mulkinsa wanda ya janyo asarar rayukan mutane da yawa. Martanin da na kunshe ne a cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa Edwin Olufu ya fitar a ranar Juma'an nan. Ganduje ya kuma mayar da martani kan matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na gurfanar da shi a gaban kotu bisa zargin sa da karɓar cin hanci na dalar Amurka 413,000 da kuma naira biliyan 1.38. A sanarwar, Ganduje ya bayyana irin halin da gwamnan ke ciki a baya-bayan nan a matsayin wani abin takaicin yunkurin karkatar da hankulan jama'a kan cewa babu wani abu a jihar da zai tabbatar da ci gaba ga jihar Kano. Ganduje ya ce sabon yunkurin da gwamnatin jihar Kano ta yi na janyo sunansa ya ƙara fito da irin jahilci da rashin bin doka da oda da gwamnatin da Abba Kabir Yusuf ke jagoranta ke yi. Ya ce gwamnatin ta kasa ɗaukar matakin shari'a akan sanarwar da babbar kotun tarayya da ke Kano ta yi kwanan nan, inda ta ce laifin da ake zargin sa da shi na tarayya ne wanda babban lauyan gwamnatin tarayya da na hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ne kawai za su iya gurfanar da shi. Ganduje ya ƙara da cewa maimakon haɗa kai da 'yan kasuwa kan zargin ƙarya da ake yi masa, ya roƙi gwamnatin Kano ta karkatar da hankalinta wajen rage raɗaɗin halin da al'umma ke ciki a jihar Kano. Ganduje ya ce gwamna Abba Kabir Yusuf yana da damar komawa kan tsarinsa na samar da ci gaba mai ɗorewa da ci gaban jihar Kano, wanda ya ce har yanzu bai makara ba, suna da damar yin koyi da gwamnatin ta Abdullahi Umar Ganduje wajen ayyukan ci gaba. Ganduje, wanda ya mulki jihar Kano tsakanin shekarar 2015 zuwa shekarar 2023, ya kuma bayyana matakin da gwamnatin Kano ta yi na kafa kwamitoci guda biyu da za su gudanar da bincike a kansa kan zargin almubazzaranci da dukiyar al'umma da tashe-tashen hankula na siyasa da kuma ɓacewar mutanen jihar Kano a matsayin abin farin ciki. Ya ce zai fi dacewa da ci gaban jihar gwamnati ta tsawaita wa'adin gudanar da binciken nata daga shekarar 1999 zuwa yau, maimakon makalewa a shekaru 8 kaɗai na mulkin da ya gudanar.